Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bada umarnin cewa ministoci, ƙananan ministoci da shugabannin hukumomin gwamnati su takaita yawan motocin ayarinsu zuwa uku kacal. Wannan matakin, wanda wani wato mai bawa shugaban shawara na musamman Bayo Onanuga ya bayyana, ya sanar da shi ne a ranar Alhamis, inda yake cewa an ɗauke shi ne don rage kuɗin gudanar da ayyukan gwamnati. A cewar Onanuga, Shugaban Bola Tinubu ya takaita ayar ministoci da kuma su ministocin kansu da ƙananan ministoci da shugabannin hukumomin gwamnatin tarayya daga amfani da motoci masu yawa, sai da uku kacal a ayaransu na aiki. Babu wata mota da za a ba su don ƙarin amfanin su. Umarnin ya kuma tana da cewa kowane jami'i zai samu ma'aikatan tsaro biyar ne kacal, wanda ya ƙunshi 'yan sanda guda huɗu da kuma jami'in hukumar farin kaya wato ta DSS guda ɗaya. Wannan mataki na rage kuɗin gwamnati ya biyo bayan wani wasu tsare-tsaren rage kuɗaɗe da ake ɗauka a yi amfani da su. Kazalika, an rage ayarin mataimakin shugaban ƙasa zuwa mutum biyar a tafiya ta ƙasashen waje da kuma mutum 15 a cikin gida.